Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar Najeriya duka dai, al'ummar musulmi duka duka dai duka 'yan ƙasashe duka tsakanin Nijar duka dai Afirka. Sako na zuwa gare ku Afirka duka dai, wanda a ɗan Afirka kuma har yau wanda kuka an Najeriya. Sako na nake ɗauke da shi wanda ni fa zato na nake, kuma a ba na ce haka nan na ba, kuma idan na kuɗe ta in dai ba haka nan na ba babu laifi, kuma sai a ce kai ba haka nan na ga wanda ya saurari fahimci abin da nika nufi in waɗi. Au dangance kamar ma'amalar Faransa da Najeriya, kamar batan da aka ce na jirgi yaƙi na an kanan na su zan abin gashi, su zan abin da fuskanci tsaro na nan cikin ruwa, cikin ruwa jirgi yaƙi, babban jirgi na an kawo na yaƙi. To ni dai ga nau tunani 'yan Afirka farka daga barcin da kuke yi. Ba na ce a'a abin da zan faɗi haka nan na zai tabbata ko kuwa a'a ba haka nan na zai tabbata ba ko kuwa ni ga nau ra'ayi, ga nau tunani na, ga nau ra'ayi, ga nau tunani dangance da wannan mu'amala da kuma har yau da ƙasar Sara'ila da aka sa a yi tsakanin Najeriya da Nijar, har yau kuma ga na Faransa jirgi yaƙi wanda zo nan cikin gaɓar tekun Najeriya yandarsa suna mu'amala su sintiri menene menene. To ina muku nau shawara, a nau tunani, ban ce a yadda ka san wani suka tunani wani ba haka na suka tunani, don saboda Allah ya duniya kowa na shi tunani daban-daban, sai can in Allah ya sa fahimta ta zo daidai sai fahimta kowa shi gane ce fahimta wani haka nan ta ko a'a ga inda wani kure, inda ni kure kuma babu laifi a yahi min a min uhuwa. Dangance da wata mu'amala ta Faransa da Najeriya, abin da duka so ku gane, watan mu'amala da an kai wannan jirgi na yaƙi da an kai gaɓar kogin hukunce teku ta Najeriya, gaskiya ku binciki wannan lamari kuma yannan ku nazari da shi. Wannan abu da an kai na a tarwatsa Afirka na, kuma an yi shi ne mafakata suka san su haka nan da Najeriya, kuma saboda mi? Saboda Allah ya ba da shugaba na Najeriya wanga Tinubu. Kaga dai Tinubu dai a nau tunanin Tinubu gaskiya ba talaka na a gaban shi ba, kuma har yau kuma ba Afirka ta a gaban shi ba. Tinubu abin da a bugun gaban shi karan turawa na. Abin da san ku halka daga barcin da kuka yi jama'a, kuma idan na faɗi kuskure kuma ku yi mini gafara kuma a yafe mini. Tinubu karan turawa na, kaga Tinubu ba shi da 'yan Najeriya, Tinubu ba shi dan Afirka, Tinubu baƙin bature na cikin turawa yake a nau tunani fa. Amma ku mini uku al'ummar Afirka duka ga wanda na huɗu ga magana kuma da 'yan Najeriya, ina neman gafara gare ku idan na yi kuskure. Tinubu dai kaga dai Tinubu babu shi cikin Afirka da sarwa waɗansu shugabanni ne na Afirka, Afirka ta suka su tarwatsa. To ga nau tunani kamar turawa na suka yi masu rani wannan jirgi da an ka zo an ka kai aka sa yi mu'amala tsakanin Nijar, tsakanin Najeriya da Faransa. Jirgi na wanda kamar zaman ba sa shiga na ga nau tunani ba, ba su shiga na mahaukata wadda idan aka zo afka ma wata ƙasa a afka mata. Wala Najeriya Wala su ƙasashen gada sun ka rikon soji, wala wata ƙasa dai wadda ta ce ta kawo wani abu. To ni ga nau tunani wannan mafaka ayyuka na da mafakar da aka ce ka gani ana ce an kai jirage tankoki yaƙi Abuja, an kai tankoki yaƙi, an kai wasu sari-sari a buga shi na nashin take nan Benin, nan Senegal. To ka gani ga shi ko wanga jirgi da ka ce an kawo da sunan tsaro da sunan ma'amala, to ku hattara, wallahi ku hattara yan Afirka. In za ana aka shawara, wallahi ba sai an dawo ba. Ina neman ufuwa idan na yi kuskure, kuma idan fahimta ta ba haka nan na take ba, babu laifi. Hau sai a gyara a ce a'a ba haka nan na ba. Eh, amma wannan mafaka da Faransa ta kasanta yi Najeriya da jirgin yaƙi, jirgi na yaƙi, mafaka ta wadda aka san ta zugun ƙasa ta wadda lam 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 no ta soshiya sannu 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 sannu, abin nan da za ku tamma shi faru sai shi faru idan kun kai sassakaci yan Najeriya. Kuma wannan shugaba na ku yi hankuri kuma a yi ufuwa, amma ina ganin wallahi tallahi ba wa Afirka ta a gaban su ba, wa'an ga shugabannin ne nan, wa'an ga dai ga sun gargaji na zana su Alasan Fatara, su wanga na Benin, wancan na Senegal, wa'annan dukan su babbaƙun turawa na, dukan su karnan turawa na, ba su da bambanci da Yahudawa. Su yanzu maradin suna suka ko da ta ɓaci su turawa sai su kare su a gane ku. Wannan sojoji daga gani aka kai kamar in ta ɓaci ganin tunani sai su kare su a ɗauki su kai su ƙasashen su su musu tsaro a gane ku. To ganin tunani wannan jirgi da aka kai da wa'an ƙasashe da an kai wanga abubuwa na abana wanda an ka kamar ganin nufi kamar tsari na an kai wanda ba a iya hito hili a faɗa muku, an nuna muku abin da aka nufi, saboda ka san Faransa, turan nan Faransa ta iya munafici, ta iya zugun ƙasa da lallan da siyasa siyasa, kuma ba siyasa ba da ma a siyasa don wa'an ga inda ana zancen siyasa wa'an ga karnanta da nizana da ƙasar ga huɗu wanda Faransa ta aka ta kai kayayyakin ta can. Inda zancen siyasa na akwai wanda man dashi man da uku na yi ke na ba a zancen siyasa, akwai wanda ya sun daɗe bisa iko, ba zancen siyasa na ba, zancen ma'adanai na abin da suka kwasa cikin ƙasashe na Afirka suna suka yi makariya da wanda duka san su iya ga dama shi shekara 100 ba abin da sha musu kai. Eh, talakawa duka haushi cikin talakawa ɗauka abu ana bashi shi kenan, ana sai sari sarin talakawa anda kansu bai waye ba, ana musu zagon ƙasa ba sani ba da kuɗi da abin duniya, saboda ku tarwatsa ƙasar ku, kuma kun san kan kuna kun kai ba, kuma Allah ba kwana shi kai ba, baya kwana. Kai na kai in ka kwanta kai an gaji, to Allah kullum ba shi kwana, tsaye na shi. Eh, kai na ga kwana ta adam. To ku halka daga barcin da kuka yi. Ni ga nau tunani ban ce a'a haka nan na ba haka nan na ba. Kaga wata mu'amala ta Faransa da abin da ba yau ma Faransa wallahi ku ya tara ita tarwatsa ne Najeriya. Duk abin da kaga faru Najeriya Faransa ta tarwatsa ta yi shi. Abin da fuskanci Boko Haram, abin da fuskanci yan ta'addanci ka terrorist ga duka ana zargin Faransa ta ba ma zargi, ana zargin ta da ita don haddasa ta fitina, amma yan Najeriya ba gane ba. Kuma wanga shugaba da an kun ka zaba ma kanku Bola Tinubu, ba fa Najeriya ta a gaban shi ba, kuma ba fa Afirka ta a gaban su ba. Wa'an ga da bisa Afirka bisa suna shugabanci da kaga suka goya Faransa, muhimman ma inda ma Faransa ta ka ƙasashen da Faransa gari ne. Na tabbatar idan ba ku cikin shiri ba, zato na nake zato ko da shi zan gaskiya haramun ne. Wannan mu'amala ta Faransa da Najeriya, jirgin nan da aka kawo aka ce an daga na ana ma'ila bakin ruwa, da kuma halakar da aka ce ai da Sara'ila, wannan baya kawo alheri. Amma ni zato na nake ko da shi zan gaskiya, amma ga nau tunani, amma ai hattara, kuma ai hattara. Wannan shugaba na Na Najeriya, ku yi haƙuri, ba wa Najeriya a gaban shi ba. Farko ya yaudare ku na da sunan siyasa, da sunan siyasa, da sunan siyasa, iya ci kaza kaza, ba haka dan na ba. Abinda an nufa ta yi, akwai wani abu da a cikin nuhin su wanda sun ka tsara, suka yi amfani da kuɗi su ba jama'a kuɗi a gani ku. Duk siyasa ta suna iya amfani da tura su ba su kuɗi su yaɓa mai jama'a, don ka gani an ba su iko saboda su kare maradin turawa, su kare maradin duk inda Faransa taka suka ɗiba ma'adanan su, ba talaka na a gaban su ba. Muhimman talaka da an ba ku kuɗi, ka san Afirka mu kaji na, kaji na da an warware muku tsaba shi kenan, sai ku zub da mutuncin ku. Amma Allah na nan na jiran ku. Haɗuwa aka yi, ko shekara 1000 kai, ko shekara miliyan kai, wallahi sai ka tai gaban Allah, ko ka ki ko ka so. Kuma abin nan da Allah faɗi hisabi, wallahi kana so baka so, ko ka ki ko ka so, wallahi sai ai ma hisabi don ubanka. Hanna na yi zagi dai wanda ya laifi, eh, wanda ya laifi wani kaca, eh, yan nasa zagi, amma ya haƙuri. Wanda ya laifi ko ya ki ko ya so, wallahi wallahi sai ai hisabi. Abin nan da Allah faɗi, alƙawarin da Allah yi, wallahi kuma baya tashi. Kalanta kai da mutum cikin kayan da kai shekara 60 ko 100, kai a baka 200, sai ka zo, wallahi sai ka zo gaban Allah. Allah, wallahi ku farka dukan ku kabilan Afirka, kudancin Najeriya, arewacin Najeriya, muhimman ma arewa, duka Afirka, da Kiristoci wa'anda sun ka gane da wani iri, duka da wanda abu musulmi ko Kirista wanda ya gane abin da aka nuni ka, ko ba kai ko ba musulmi kake ba ma, ba ka sa abin da ya girgiza ƙasar ku, kuna zaman lahiya, ka zaman nan ka lahiya, ko ba musulmi kake ba, balanta musulmi, balanta dukan ku dai Allah na yi ku, babu wanda ya kai ne. Eh, amma ai hattara. Wannan shawara da ni ba su, idan ta yi to, idan ba ta yi ba kuma jama'a aibin gafara. Amma na san shugaban ku ba wa'anga shugabannin ne na Afirka, ba duka ba dai Afirka, amma waɗansu muhimman ba ƙasar Faransa da ta yi reno, ba ha Afirka ta a gabansu. Faɗa muku ku ji, ku halka da kwanan da kuka yi. Wannan jirgi da an ka, wallahi ku halka da kwanan da kuka, kuma ku sa shiri. Menene shiri? Ku yi hattara. Eh, akwai cikin ta kwana ko da Allah da shi kiyaye. Amma bari in baka labari, ai hattara a sa kwantar ne dangance da wannan jirgi da an kana Faransa. Wallahi da a tarwatsa muku ƙasashe na Afirka, muhimman Najeriya, da aka ga Najeriya ita ta da tattalin arziki, ka gani an hana ta ta yi amfani da tattalin arzikinta, talaka su yawa kuma ba arziki an ba ba, an shiga wata hanya wadda a takura mu talaka, talaka da yunwa. Wallahi akwai Allah, kuma lokaci zai zo wanda wallahi wannan niyya da aka son a yi sai Allah tona asiri da izinin Allah. Ina muku fatan alheri. Assalamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.